Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, in ana babbakan giwa dai ba a jin warin bera. Ban san yadda aka yi wannan tarko mai ƙarfin gaske iso gare ni ba, amma ina roƙo Allah ta'ala yadda ya sada mu ana sake haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya. Malamin girma da yawa, ba zan iya rama komai a cikin abin da ya faɗa ba, amma sauran Kanawa za mu haɗu a sama, zan rama insha Allah. Wannan majalisi mai albarka ba baƙi ba ne mu a cikinsa, mun kwankwaɗa a cikinsa tun shekara ta 2001, tun wancan lokaci har zuwa yau, tun manyanmu su malam su Jafar Mahmud Adam, Alhaji kan malam da rahama, mukan zo nan mu rusuna mu tsotsi abin da za mu tsotsa. Tun muna shiga wasu unguwanni a Kano ana jifanmu da duwatsu, kila dama yana cikin ɗabi'anku, Allah ya musanya muku da gurasa. A yi haƙuri, ban rama ba, amma zan rama. ‘Yan uwa, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Idan malamai suna wuri, ɗalibai ba sa magana, amma dai zan ja hankalin mu a taƙaice aka abubuwa guda biyu. Wannan bako da ya zo mana ya zo ƙarshe, kuma darussan da ke cikin wannan tafiya na lokaci yana da yawan gaske. Abubuwa guda biyu suna da muhimmanci a rayuwarmu. Na farko, sanin cewa Allah shine gatanmu. Duk abin da za ka nema, ka fara sa yardan Allah a farko. Duba wanda ya taɓa samun yardan Allah kuma ya walaƙanta ko ya tozarta. Na biyu, mai ƙoƙari da abin da za mu yi ya zamto mu shi da ikhlasi domin Allah, domin wannan shine aikin da ya fi aiki wahala, amma kuma in ya samu komai ya fi komai daɗi. So don haka ina kira gare mu mai ƙoƙari darussan da muke koya a irin waɗannan majalis maraya na imani. Malam, wallahi da na ga an tura malam takarda, a raina sai da ni kamar in jawo takarda in yaga, kar an nuna mai lokaci, saboda abin da muke ji na fassaran wahayi, wanda kai ka san ilimi ne da gogewa wanda ba na yau ba, da na gaba ake gane zurfin ruwa ƙwarai da gaske. To don Allah, irin waɗannan karatuttuka kar ya zamto muna halartar majalis kawai a watan Ramadana ne. Wasu mu kaman yayi muke yi, da Ramadanan ya wuce sai ka ga mun yi rauni. Duk da dai gaskiyar magana jihar Kano ta fita daban. Ko jiya wanda ya bi feji na na Facebook zai ga fatar da na yi wa jihar Kano da sha'awar da take bani, musamman a babin Ƙur'ani. So muna roƙon albarkan da Allah ya ma wannan gari, Allah ka ƙara yawaita mata tare da sauran jihohinmu da garuruwanmu baki ɗaya. Amma mu sani ‘yan uwa, wallahi ganin malamai manya irin waɗannan a gabanmu dama ne fa, wallahi dama ne mu ribata. Duk sanda ka ga malami babba irin wannan wanda ya timbatsa, to kafin fa a ƙara ganin kaman shi sai an maimaita shekarun shi, saboda ba rana ɗaya aka tara abun ba. Ina shigowa jiya, da gaske abin da aka ban labari sanda malam ya amshi wannan tafsiri, ya ce mai wannan majalisi da na kan raka shi fage niya raka ni Zaria. To kaga abu ne wanda manyanmu da su muke koyi, kuma su ne madubin da muke kallo. So mai ƙoƙari don Allah, duk inda muka tsinci wata fa'ida, muka haɗu da wani malami na sunna, to mu riƙe ma wannan koyarwa da ya zo da ita hannu bibbiyu, saboda al'umman nan tana daraja ne gwargwadon yadda ta yi riko da annabinta sallallahu alaihi wasallam. Yanzu malai mana maganan Zaid, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Kaga sharaf ne yasa aka ambace shi a Qur'ani, matsayi ne ga nan yutla ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. To kai kuma menene gurbin da a yau in baka nan za a iya gani a addini kayi wani abu? Yana da fa'ida ya zamto yanda muke lissafin kasuwar duniya ta lahiran ma mu sata a haka. Wani abu ne muka yi ma addini? Yanzu mala ya ce za a tambaye mu a kabarinmu, yanzu ne ya faɗa mana.
So wani amsa muke da shi? Amsan nan dai Annabi sallallahu alaihi ya faɗa mana a lokacin da Allah ne ke tabbatar da masu imani. Ashe sai an yi tattalin imanin anan kafin amsa ya samu a can. To ina roƙo Allah ta'ala ya ma wannan zama namu albarka. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Malamanmu na sunna da suke koyar da mu, ya Allah, a duk inda suka samu kansu, Allah kai musu jagora. Allah ka amintar da su daga dukkan wani abu da kake amintar da bayanka na ƙwarai da su. Allah kai mazuriyansu albarka. Allah ka damanta musu littafinsu. Allah ka sa su gama lafiya. Malamanmu matsayinsu yana sama da na iyayenmu ma a lokuta da yawa, saboda sun nuna mana duk wani alkhairi, duk wani alkhairi. Iyayenmu sun kawo mu duniya, ba don su ba, ba za mu iso zuwa ga abin da muke kai ba. Malamanmu kuma da ba su nuna mana ba, kila da wani abu daban muke. Yanzu muna nan ana ambaton Allah, wani na can cikin kafirci yana fagamniya cikin fushin Allah, amma Allah ya tattaro mu ya kawo mu sanadiyan kiraye-kiraye da ake na addini da ilimi. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kyautata ƙarshen rayuwarsu. Mu kuma Allah ya ba mu ilimi mai albarka, ya sa mu zamto bayan Allah na ƙwarai. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya a cikinsa. Shugabanninmu kai musu jagoranci, ka tsare su daga duk wani abu da za su yi wanda za a ce ba haka ba. Allah ta'ala ka sa ƙasar mu ta zamto ɗaya daga cikin ƙasashe wanda mu ma za mu yi alfahari da ita a nan ban ƙasa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.